Daga cikin gwamnonin da aka yi su a Najeriya a yau, ba na ganin akwai wani guda ɗaya wanda ya fi Yahaya Bello tsayawa kan gaskiya da rashin tsoro. Duk lokacin da zaka bi jagora, shugaba, to kakka yadda wanda zai shiga gaban ka ya zanto matsoraci ne, ko ba gaskiya bane? You always look younger than your age. Wani lokacin aka ganka sai aka kamar dan yaro, amma kuma gashi kana dan abin nan. Yan uwana, ina gaya mana za mu yi masa addu'a. Muna roƙa masa Allah. Allah shine mai bayarwa. Duk ƙarfin mutum, idan Allah ya danne shi, ba zai iya tashi ba. Kuma duk raunin in Allah ya ɗaga shi, wallahi sai an gaishe. To muna roƙon Allah ya bayar hayar da abin da yake nema. Duk abin da yake jin tsoro, Allah ka raba mu da shi. Bayan haka, ina ba mu shawara guda biyu. Idan kana da masoyi, kowane ɗan adam idan yana da masoyi, yana ƙoƙarin ya sa ma wani ya ji soyayyarsa. Yanzu duk abin da muke so a rayuwarmu, ‘'ya'yanmu suna so, matanmu suna so, abokanmu suna so, maƙotanmu suna so, mu da muke karantarwa a makaranta, ɗalibai suna son abin da muke so. To duk wanda yake da Yahaya Bello, kada mutum ya ɗauka kawai sai an kira shi taron Yahaya Bello zai zo. Shi alaƙar shi da Yahaya Bello sai an kira wannan taron da yake da Yahaya Bello. Komawa gida za ka je ka yi kamar yadda ake yin da'awa a addinin Musulunci ko addinin Kirista. Ka ce da su ga abin da kake so su gane, a gaya musu yana da falala tashi ta mai zaman kanta. Amma irin zaman da ake a cikin arzan arewa ko a Najeriya, sau da yawa an fi faɗin abin da ba shi da amfani. To sai a fito a gaya mutane. Yanzu ka gani, da zan zaɓa da ni ne, duk Najeriya wanda gwamnoni guda biyu suka wuce shi, da Yahaya Bello da gwamnan Maiduguri. Wallahi duk Najeriya wanda kamar ban taɓa ganin su ba, ban sa rai zan gan su ba, ba na buƙatar dole sai sun gani. Amma ni duk wanda nake son shi ne da shi, ina mai addu'a, saboda arzikin Yahaya Bello daban, nawa daban. Idan ko Allah ya rubuta ya dafa shinkafa a gidansa sai na ci shinkafa, wallahi sai na haɗu da ita. To ni abin da nake da shi kenan. Ka samu da muke da awa, idan kana da abin da za ka yi, mutuƙan mai wa'azi ne shi, to baya shiga cikin manyan mutane sai sun neme shi. Ko gidanmu ɗaya ba ma zuwa, sai an ce ka zo sai ka zo. To ina so in ba mu shawara don Allah. Daga ƙarshe abin da ke ba da shawara, akwai ƴan uwanmu waɗanda dole ne mu zauna da juna, ko muna so ko ba ma so. Musulmi sai ya zauna da Kirista a Najeriya. Ko Kirista yana so ko baya so, sai ya zauna da musulmi a Najeriya. Saboda haka da Kirista da musulmi, ina gaya mana, duk rigima da koje ana yi ko ana raba mana kai, wallahi tallahi yan siyasa ne ko kuma malaman addini ne masu neman kuɗi a ni abokai na, ina da abokai waɗanda ba Hausawa ba, Ibo ne, Inyamurai, da su muka taso. Amma abin da yake ba ni sha'awa da su, da tare muke cin abinci, tare muke makaranta, tare muke komai. Amma zuwan siyasa 99 aka zo aka fara zaɓe, sai aka fara raba mana kai. Kuma tunda Allah ya zaɓe mu, Allah bai taɓa kuskure ba, Allah baya kuskure. Da ɗan adam ne ke yin mutum, da wani ne ke yin mutum ba mutum ba, to wani za ka gan shi da kunnuwa uku ko biyu ko kunnuwa huɗu, za ka wani da ido ɗaya ne ko ido biyar, saboda ɗan adam ba zai iya aikin Allah ba. Don haka ina ba mu shawara, ɗan uwana, mu haɗa kanmu. Duk abin da ya taso mana mai muhimmanci ne, mu kalle shi. Kowa na da mutuncinsa a yanzu da yarensa. Ni yanzu misali ba yaren da nake ji da ya wuce mun Hausa misali, ko ba Bahaushe bane ni, ba mamaki, amma ban da yaren da ya wuce mun Hausa. To ya zama tun da Allah ya yi ni Bahaushe, ya yi wani Bayarabe, ya yi wani Igbo, ya yi wani Tibi, ya yi wani Kurama, ya yi wani kaza, to ya zama ya Fulani. Eh, ni ba Fulani ne. Dan kana jin hada wata yanga Fulani irin abin da suke yi. To abin da ke gaya musu shine don Allah ya masa addu'a kuma mu dage. Ni ne muka alƙawari, jagora, ba sai ka bani aiki mai yawa ba, wallahi za ka gani. Ni kuma zan faɗa duk inda na je karatu, zan faɗa duk inda na shiga a ƙasar nan. Yahaya Bello.
Ƙara maka lafiya.
Lokacin da corona ta fito, lokacin da corona ta fito, mu ne muka fara faɗa da corona. Ka san malaman Izala da malaman ɗariƙa akwai su a cikin malaman addinin Kirista da malaman addinin Musulunci. Akwai masu tsayawa da zuciya, akwai wanda suke jiran sai gwamnati ta ba su wani abu.
Haka yake.
Ni ba zan iya dogara da wani ba rinka fasara aya daidai da mai ba kujerar umara ko wani ya fasa hadisi saboda wannan bani shinkafa. Idan gaskiya ta fito, ka faɗe ta in kana son ka tsira da mutunci. Saboda haka ne muka alƙawari, in Allah ya so yarda, in Allah ya so yarda, in Allah ya so yarda, daga nan har lokacin zaɓe yayi, duk inda na zauna sai na gaya musu cewa wannan zaɓe ya hayar. Allah ya saka muku da alheri.
Malam.
Allah ya mai da ku gida lafiya.
Malam.
Ga babban mutumin nan, kasan yana wa'azi, yana fim, yana menene, yana menene. To Allah ya saka muku da alheri. Wallahi na yi farin cikin ganin ku sosai. Kuma don Allah, don Allah, kada mu riƙa dama masoyan mu zagi. Idan kana son mutum, ba ka zagi. Akwai abin da ake faɗi mara daɗi. To amma idan an zauna, kowace magana akwai wani abu da yake duk da yake kowa da kowa ne nan, kowa ma wanda zan faɗa ya shafe shi. Akwai Annabi Dawuda, domin da musulmi da Kirista ya san wane ne David. Allah ya ce da Annabi Dauda, ya Dauda, ka so ni. Dauda, ka so mai so na. Dauda, ka sanya soyayya ta a cikin mutane. Annabi Dauda na san Allah. Annabi Dauda na san mai san Allah. Amma Allah ya tambayi Allah, ya za ka sanya soyayya ta? Ce ka gaya musu kirki na. Akwai mai kirki kamar Allah ne? Wallahi ruwan sama da gwamnati take yi da mun gane babu ruwa. Iska da muke shaka, da wani da iko ne ita ba zai baka ba. Matsayin da Allah ya kai ka yau, da wani dan adam ke yi, wallahi da ya hana ka zuwa. To amma Allah shi ke yadda yake ga dama. Ka gaya musu Allah ne mai kashewa, shine mai rayawa, shine mai gafara. Kai mai laifi da safe ya yafe maka da rana sai Allah. Kai mai laifi da rana ya yafe maka da yamma sai Allah. Kai mai laifi da yamma ya yafe maka da dare sai Allah. Wani uwan kuɗi uban kuɗi ya ce ko kabarin ki na cin wuta ba zan yafe mai. Saboda haka ba dalilin da ya sa mutum ba zai girmama Allah ya gaya ma Allah damuwarsa ba. Ko muna gaya ma Allah damuwa, Allah kai ne mai ƙarfin da ba mai ƙarfin ka Allah. Da bawan ka Yahaya Bello ba shi da ƙarfi a gaban ka Allah, amma kai ne mai ba bawa ƙarfi, Allah ka ba shi ƙarfi. Allah ka ba shi nasara. Allah ka buɗe zukatan musulmi da na Kirista na Najeriya, Allah ya sa musu kan Yahaya Bello. Allah ka ba shi nasara. Jagora, Allah ya ƙara jagoranci. Wani yaro ya shiga mota, wani yaro ya shiga mota, sai ya shiga mota janar wani kwanakin soja. Daga nan garin kwanakin soja, amini na ne na soja, ya zama major general. Sai har ya shiga mota ba, sai ya ce na daɗe ban tafi Kebbi a mota haya ba, bari in shiga mota haya. Da ya zauna da wani kusa da shi, daga shi sai direba. Da ya kama kujerar gaba ne, sai yaron ya ce ya zo dan Allah a taimaka mai. Ya riga ya shi wannan din ya sa face mask, ba za ka gane soja ba ne. Kamar yadda ka sa riga haka. Sai ya zauna, yana shiga daga tashar motar Kawo. Ana gama sallama su za su tashi, sai ya fara zagi ɗan union. Ya ce, a waɗannan 'yan iska kenan. Abin da ya sa nake nuna mana, wallahi zagin mutane ba shi da amfani. Yanzu kar ka ɗauka wani abu wulaƙance yake, ni wata ƙila wa'azi nake yi. Wanda kake ɗauka a wulaƙancen ya fi ni kusa da Allah, dan ya fi ni mutunta Allah ba mamaki. Mutane da yawa suna ɗauka wai kamar addini nasu ne. Arziki ba na mutum ba ne, addini ba na mutum ba ne, na Allah ne. Ya jingi zagin su, ana barin nan Kawo sai aka je da 'yan Castelia. Sai ce kaga barayi ne kenan waɗannan, gwamnati ce ta sa su yau. Sojan ne ya shafa ya hauki. Suna zuwa dab da Zaria sai ta da checkpoint ɗin 'yan sanda. Sai ya ce duk ta'addancin da ake kago da 'yan sanda ke. Sojan da kuma ga 'yan sanda dan na san zan gaishe a fim ɗin goban Allah ya kai. Ai haka yake yi. Yana kuma tafiya sun kuma ta hanyar Zamfara, an wuce Furkuwa, sai ta da checkpoint ɗin sojoji da suke cikin mutane. Ana daddatowa. Sai ya kalli direban nan, shi dai sojan yana kama ma waya. Sai ce ka san duk ta'addancin da ake a Zamfara na waɗannan sojoji su suke ba su makamai. To checkpoint ɗin ƙaramin aka fara zuwa. Ana barin wurin sai aka je wajen 'yan NDLEA masu binciken ƙwaya. Suna leƙowa sai suka ga alamar da wannan mutumin abin da, sai suka ce fito. Sai sojan ya musu wani alama ya ce tare da shi ne. To su da ke suna da hankali, sai suka nuna wa sojan sun gane shi waye ne shi. Sai suka ce a wuce. Ana zuwa wajen da ake cewa sai an yi fakin da mota. Wallahi ana zuwa sai ya ce da direba, kakka sauka ne, ga wasu motoci na wucewa, waɗannan sojojin barayi ne, ka zo da su su cuce ka wallahi. Ana fakin kawai shi kenan, sai wani sai ogan sai taso. Yana zuwa sai ya cire face mask, wajen mutum shida suka taso, kowa ya zo sai ya kame ka saka suke tsayawa ma kamar mala'iku. Suna zuwa kawai suka tsaya gaban shi. Da ya gasa ga oga, ga oga, shi kuma ya gama tsine sojoji. Wai ga sai kama, wallahi so direban ya ce duk jikin shi kyarma yake kawai wai. Sai sojan ya ce da shi, sai major general ya ce da shi, aboki na sako. Ni zan sako ranka ne, sai ya sako. Yana sakowa sai ya ce zo ku gaggaisa waɗannan duk abokan aiki na. Sai ce wannan ogan mu ne. Kai ka nuna mana da oga. To kaga lokacin da ya so a surfa shi a canza mai kamar da kai hanyar Kano ɗin nan da kai yaron motar nan ka tuna ko?